Ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan darasi namu mai albarka. Idan yau ka fara ziyaran wannan kafa namu mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura bidiyon. Ga masu bibiyan mu, a darasin da ya gabata mun yi wasu kalmomi wanda suka shafi abinci da abin sha. A wannan darasin namu na yau za mu dubi wasu kalmomi wanda suka shafi mene? Education, wato ilimi. Kafin mu ci gaba, za mu so mu nanata wasu daga cikin kalmomi da muka gudanar a darasin da ya gabata. A darasin da ya gabata mun fara ne da kalmar mene? Orange, inda muka yi bayanin ana riƙe shi ne kamar haka, irin like lemun nan, ana matsa shi a kusa da baki, that is orange. Then sai kalma ta gaba ita ce kalmar apple. Kalmar apple muka ce A ce, sai a sa ta ana ɗan karkaɗa kamar sau biyu, that is apple. Then sai kalma ta gaba ita ce kalmar pineapple, inda ake yin P, shi ma sai a ɗan kaɗa shi kamar sau biyu a nan a dasa shi, that is what? That is pineapple. Wato a nan gum ake ɗan sa shi, sai a ɗan karkaɗa sau biyu, that is what? A pineapple. Then sai coconut, muka ce kamar kwakwan ne, sai a ɗan girgiza ta a ji cewa akwai ruwa a ciki, that is what? Coconut. Then sai kalmar what? Cake. Kalmar cake shine yanda ake yin misali irin cake ɗin nan, that is what? Cake. Then sai kalmar what? Biscuit. Kalmar biscuit shine ake ɗan sa hannun sai a ɗan kaɗa shi, that is what? Biscuit. Then sai kalmar mene? Cheesy. Kalmar cheesy shine ake yin mishi haka, that is what? Cheesy. Da yardan Allah yau za mu ci gaba, inda kamar yadda na yi bayani daga farko, yau za mu kalli kalmomi ne wanda suka shafi education, wato ilimi. Kalmar mu ta farko ita ce kalmar education ɗin ita karan kanta. Wato kalmar education, wato E ne ake yi, sai a yi shi a nan, sai a ɗan kaɗa shi ya ɗan yo gaba ko da sau biyu ne, that is what? Education. That is education. Then sai kalma ta gaba ita ce makarantar ita ma kusan da guda da kanta, that is what? School. Sai a ɗan yi shi haka a tafa shi sau biyu, that is what? School. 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 Then sai kalmar mene? Teach. Daga kalmar education kuma sai kalmar muka yi kalmar makaranta, daga kalmar makaranta kuma sai muka yi kalmar teach, wato asalin shi mai ba da karatun, that is what? Teach. Haka ne kawai akan yi, sai a ɗan yi matso da shi kamar sau biyu, that is what? Teach. Then daga nan sai kalmar mene? Study, wato ainihin studying, karatun da aka yi. Misali shine akan yi haka sai a ɗan hand mingling da hannun haka ya ɗan tafi, that is what? Study. You are what? You are studying something, that is study. Then sai kalma ta gaba ita ce kalmar student and learn. Then student shine idan aka ɗiba karatun sai a saka a kai, that is student and learn, learn, learn. Student and learn duka akan yi su signing ɗinsu haka ne, that is student and learn. Then da yardan Allah kuma, ba tare da tsawaitawa ba, a nan za mu dakata a wannan darasi namu na yau. Kafin mu dakata, kafin mu ƙarƙare wannan darasin namu na yau, za mu nanata kalmomin da muka riga muka yi domin ƙara fahimta. Kalmar da muka yi na farko ita ce kalmar education, inda muka ce education haka akan yi a ɗan matso da shi gaba. Sai kalma ta gaba ita ce kalmar mene? School, inda ake ɗan tafa hannu, that is what? School. Sai kalma ta gaba ita ce kalmar mene? Teach, inda muka ce teach. Sai kalma ta gaba ita ce kalmar mene? Study, study, Studying, irin kana studying wani abu. Kalma ta gaba ita ce kalman student and learn. Student and learn, inda muka ce haka ake yi, in aka ɗiba sai a saka a cikin kai. That is what student and learn. Then kalma ta gaba ita ce a da don Allah kuma ina jin a nan muka tsaya a karatunmu kenan na darasinmu na yau. Kamar yadda muka sha faɗi cewa dukkanin waɗanda suke da tambayoyi sa iya ije mana a comment section, kuma da yardar Allah za mu amsa musu tambayoyinsu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.